Labaran. Daidai lokacin da ake cika shekaru 11 da sace 'yan matan sakandaren Chibok a Najeriya, an kai wani kazamin hari da ya kashe mutane 49 a jihar Plateau. Jagoran juyin mulkin Gabon Brice Nguema ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ƙarshen mako. Rasha ta ce ya yi wuri a sa ran kawo ƙarshen yaƙin Ukraine a nan kusa, duk da tattaunawar da fara kai tsaye da Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau ake cika shekaru 11 tun bayan da mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan matan sakandaren Chibok 276 a jihar Borno ta yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ko da yake jami'an tsaro a mabambantan lokuta sun yi nasarar ceto da dama daga cikinsu. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
A ranar 14 ga watan Afrilun 2014 ne Boko Haram suka farwa sakandaren 'yan matan ta Chibok tare da yin awon gaba da ɗaruruwan ɗalibai. Maryama guda ce cikin ɗaliban da aka sace, ta ce tabbas sun shiga rudani a ranar.
Muna cikin makaranta shine muka ji ƙarar bindiga daga cikin gari. Mun taru wuri ɗaya, suka ce mana kar mu gudu, su ba Boko Haram ba, su sojoji ne. Sai suka fara kabara, suka ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, sai tsoro ya kama mu, wayansu ma sun fara kuka.
Ita ma Maryam Nkeki na sahun 'yan farko-farko da suka gudo daga hannun Boko Haram.
Allah ya kuɓutar da mu muka dawo. Mu ne muka fitar da kanmu da mijina, ba mu fariwa kowa ba, mun ce za mu yi wani tafiya ne, tukun ba su sani ba dare ne muka fita.
Wata uwa Ladi ta ce sun yi farin ciki matuƙa lokacin da aka yi nasarar ceto yaransu.
Gaskiya ran da an ce 'yan matan jiji sun fita, na ji daɗi sosai, ina murna. Amma kuma ba a faɗa gawa ne gawa ne ba. Sai na tafi gidan wayansu masu talabishin, muna jira mu gani hoto mu ji suna.
Wannan uwa ta sabunta kira ga mahukunta wajen ganin sun ƙara ƙaimi don kuɓutar da sauran yaran da suka rage.
Mu dai gaskiya dukkanmu, da wayanda nasu suka fita da wanda nasu bai fita ba, dukkanmu muna fata akan cewa in zai yi gwamnati ya yi mana ƙoƙari ya fitar mana yaran nan, ko suna da auren ko ba su da auren, su zo dukansu.
Matsalar tsaro na ci gaba da kange ɗimbin mata daga samun cikar burika, musamman ta fuskar karatu a yankin na arewacin Najeriya.
To akalla mutane 49 ne aka kashe a wani kazamin hari da aka kai a ƙauyukan Zike da Kimafa na yankin Kwal a ƙaramar hukumar Basa na jihar Plateau. Majiyoyi daga yankin sun ce harin da aka kai ƙauyukan ya bar mutane da yawa cikin munanan raunuka, kuma tuni aka garzaya da su asibiti. Harin na zuwa kwana guda bayan harin da aka kai da ya sanadiyar rayukan gwamman mutane a ƙaramar hukumar ta Basa. Ministan harkokin cikin gida na tarayyar Najeriya Olubunmi Tunji Ojo ya ce gwamnatin ƙasar za ta fara aiwatar da sabuwar manufar daƙile masu karya dokar wa'adin zama cikin ƙasar, inda daga watan Agusta mai zuwa za a fara cin tarar waɗanda suka wuce wa'adin bizar su a cikin ƙasar na kuɗi kimanin dala 15 a kullum. Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisa a Najeriya ya yi mana tsokaci a kai.
Na farko dai wannan ya saba ma ka'ida, ya saba ma dokan ƙasa da ƙasa, sannan ya saba ma wato dama na ɗan adam wanda zai je wuri bisa ga larura ko wani abu har ya samu wannan matsala. Duk doka tana da wani ɗan windo wanda za a ce sai dai idan, to ba a ba da wannan daman ba na laruran doka. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka je visa ne a ƙasan Najeriya, za su ga kwanakin da ka yi, kuma a kullum su ƙoƙari su calculating ko su yi ma raskwana na cewa ga kuɗin da za ka ba da. To ɗan hijiran da ya tafi wurin nan ya je ya samu matsala, kuma ya samu rashin jituwa, sannan ya samu matsalan ya je ya yi visa, har ya tafi ya je ya visa, kaga a nan ba a ma la'akari da larurarsa ba. Amma su 'yan ƙasan na wajen sun fi kowa sanin daman su, ta su ga gwamnati cewa wannan harajin kuma da aka ɗora musu ba daidai ba ne, kuma za su iya yaƙi da wannan zalunci da rashin adalci da irin wannan haraje-haraje na gwamnatin nan na Tinubu, wanda ɗan ƙasa ma ba su bar shi ba balle ɗan waje.
Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisa a Najeriya. To rahotanni daga jihar Agadas a arewacin jamhuriyar Nijar na cewa wasu da ba a san ko suwaye ba sun sace wata baturiya 'yar asalin ƙasar Switzerland mai suna Abt Claudia a gidanta da yammacin jiya Lahadi. Matar mai shekaru 68 a duniya na aiki ne da wata ƙungiya da ke tallafawa masu sana'ar aikin hannu. Wannan dai na zuwa watanni bayan sace Eva Grecha, baturiya 'yar ƙasar Belgium da 'yan bindiga suka yi. Adamu Ali dan Jarida a kafar yaɗa labaran Takades Web TV ya yi mana ƙarin bayani.
Wannan macen shekaru da dama macen nan tana zamani a nan cikin jihar Agadez. Har ma ta kai ta inda ta armi wani ɗan asalin ƙasar Nijar ne wanda yake shi ma nan zamanan nan Agadez ne. Suna zamane cikin wata unguwa wadda ake ce mata Dagma na Tudu. Dagma na Tudu, ga wanda suka san Agadez, unguwa ce wadda ke ta yammacin gari haka kaɗan. To a wannan gidan nata a jiya, labarin da muka tattara, aka ce mana mutane suka je mata a ƙarfe 7:35 suka je gidanta. Wannan mutanen suna cikin mota Toyota V6 fara mai kabin biyu, kuma wa'yansu suna bisa moto. Suka sallama mata, da suka sallama mata, mai gadin ta baya nan gidan, suka ɗauko ta da ƙarfi suka tafi da ita. Kaji abin yadda ya wakana a yanzu, har yanzu ga takamaimai inda aka tafi da ita. Wanga abubuwan su suka kawo mu aza ayat tambayoyi da dama. Wai shin wanga ɗoke-ɗoken su wane ne suke yin shi? Dan menene wa'anda yake shafa mutane ne wanda yake 'yan asalin ƙasar Turai ne wanda suke zama a nan cikin Agadez.
Adamu Ali, wani ɗan jarida a Nijar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci hukumomin Ghana su ɗauki matakin kare mutanen da ake zargi da maita, la'akari da ƙaruwar hararen kan mutanen da ake zargi da maitar. Kiran na ƙungiyar na zuwa bayan ƙaruwar cin zarafin mutanen da ake zargi da maita, musamman a arewacin ƙasar. Rukayya Bakabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Ta cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar a yau Litinin, ta ce akwai buƙatar gwamnatin Ghana ta ɗauki tsatsauran mataki kan masu afkawa mutanen. A shekarar 2023 Majalisar Dokokin Ghana ta amince da wata doka da ta haramta zargi, alakantawa ko kuma cin zarafin wani mutum da sunan maita. Sai dai har yanzu Majalisar Zartaswa bata sanya wa dokar hannu ba. Amnesty International ta ce ya kamata gwamnati ta faɗaɗa ɗaukar mataki har cikin iyali, kasancewar wannan zargi da ka iya kaiwa ga halaka mutum na farawa ne a tsakanin 'yan uwa da zarar aka samu wani akasi. Tsofaffin mata da ke fama da talauci ko kuma rashin lafiya su ne suka fi shiga cikin haɗari yayin da suke fuskantar kyara da kuma tsangwama, lamarin da ke tilasta musu barin gari don tsira da rayukansu. Wannan al'amari, a cewar ƙungiyar, ya fi faruwa ne a yankunan arewacin ƙasar, musamman akan mata. Maita dai wani abu ne na al'ada da al'ummar nahiyar Afirka suka yi amanar cewa wasu keɓantattun mutane kan yi amfani da ita don cutar da 'yan uwansu, wani lokaci har da kisa.
Gwamnatin Amurka ta soke rangwamen da aka yi wa 'yan ƙasar, wato 'yan asalin ƙasashen Afghanistan da Kamaru, na tsawaita wa'adin ta su zuwa gida a ci gaba da korar baki da Trump ya fara tun bayan dawowar sa mulki. Akalla 'yan ƙasar Afghanistan 14,600 ne za su rasa wannan rangwame daga watan Mayu, yayin da na Kamaru su kimanin 7,900 za su rasa nasu a watan Yuni. So labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jagoyin juyin mulkin Gabon na shekarar 2023, Brice Oligui Nguema, ya lashe zaɓen ƙasar na ƙarshen mako da rinjayen fiye da kashi 90 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa, kamar yadda alƙalman ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta bayyana. Zaben dai ya zo ne watanni 19 bayan kawo ƙarshen mulkin iyalan gidan Bongo na fiye da shekaru 50 a ƙasar mai arzikin man fetur da ke da yawan jama'a miliyan 2.5. Alhaji Muhammadu Jibrin, wani mazauni a Gabon, ya faɗa mana halin da ake ciki.
Masha Allahu, zaɓe a Gabon an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, ni dai ban jin da aka hayaniya ba. Mun je mu tun ƙarfe 8 da kwata muka je muka jefa zaɓe, ko in ce da rabi. An yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, ban jin da hatsaniya take ba. Kuma an ba da sakamako, an ce shugaban ƙasa na gaba da kashi 90 cikin 100, mai bi masa na da kashi 3 cikin 100. To Gabon dai tana zaune lafiya, ba mu san kuma sauran jihohi ba, amma dai a nan Libreville muna zaune lafiya.
Wani mazaunin Gabon, Alhaji Muhammad Jibrin. To, tsamin dangantaka ta tsananta tsakanin Faransa da Algeria yau Litinin bayan da ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce Algeria ta umarci jami'an ta 12 su fice daga ƙasar ta cikin awanni 48. Ko da yake Prime Minister Faransa Jean Noel ya ce matakin na da alaƙa da tsare 'yan asalin Algeria uku da hukumomin ƙasar suka yi. Tsawon shekaru da dama dangantakar diplomasiyya tsakanin Faransa da Algeria ta shiga wani hali, a wani yanayi da matakin da Algeria ta ɗauka ke zuwa a daidai lokacin da ake ƙoƙarin gyara dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. 'Yan tawayen RSF a Sudan sun fitar da sanarwar ƙwace ikon babban sansanin 'yan gudun hijirar da ke arewacin Darfur bayan har-haren da aka ɗauki kwanaki 4 na gwabzawa, wanda ya sanadin rayukan ɗaruruwan mutane. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni sun ce hare-haren sun fi sauka ne a yankunan da sansanonin 'yan gudun hijira na Zamzam da kuma Abu Shuk suke, waɗanda ke ɗauke da mutane sama da 700,000. Hare-haren sun lalata gidaje da kasuwanni da kuma cibiyoyin kiwon lafiya, a cewar ƙungiyoyin agaji. Yayin da RSF ta ce ana amfani da sansanonin 'yan gudun hijira wajen ajiyar kayayyakin yaƙi. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi tir da waɗannan munanan hare-hare da suka ce an kai ne kan mutanen da suke da rauni sosai, musamman mata da ƙananan yara da kuma tsofaffi waɗanda suka jima suna fama da tsananin yunwa. Sai dai RSF ɗin ta musanta hare-haren da ake cewa tana kaiwa kan fararen hula, inda ta zargi gwamnatin soji da amfani da kafafen yada labarai wajen sauya tunanin mutane akan dakarunta. Dubun dubatar 'yan gudun hijira ne suka tsere daga sansanonin da suke fakewa, inda suka yada zango a Alfashir, kuma a halin yanzu suna kwana ne a filin Allah ba tare da ruwan sha, abinci ko kuma cibiyoyin kiwon lafiya ba. Alfashir dai na ƙarƙashin ikon gwamnatin sojin Sudan, wanda ke zagaye da dubban sojojin ƙasar da ke bawa yankin kariya.
Hamshakin attajirin duniya mamallakin kamfanin Tesla Elon Musk ya ce yanzu haka an samar da intanet na Starlink a Somalia. Haka zalika, gwamnatin ƙasar ta tabbatar da baiwa kamfanin damar gudanarwa a ƙasar. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Fadar gwamnatin Rasha ta ce tattaunawar da wakilan ƙasar ke yi da na Amurka akan yaƙin Ukraine na gudana cikin nasara. Sai dai yayi wuri a fara tunanin an kusa warware rikicin, la'akari da muguwar illar da tsohon shugaba Joe Biden ya yi wa dangantakar da ke tsakanin Moscow da Washington. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Kakakin fadar gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ne ya yi wannan gargaɗi a lokacin wata ganawa da gidan talabijin ɗin ƙasar, inda ya ce akwai fahimtar juna a tsakanin jami'ansu da na Amurka da ke wakiltar ma'aikatan harkokin waje da kuma na tattara bayanan sirri. To sai dai tattaunawa tsakanin wakilan shugaba Trump da takwaransa Putin na gudana ne a daidai lokacin da Rasha ke zafafa har-hare kan Ukraine, inda ko a baya-bayan nan sai da ta halaka akalla mutane 32 yayin farmakin da ta kai da makamai masu linzami kan birnin Sumi a jiya Lahadi, inda baya ga hasarar rayukan da aka yi, wasu mutanen akalla 117 suka jikkata. Tun kafin sake ɗarewa kujerar shugabancin Amurka, Donald Trump ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine da aka shafe shekaru 3 ana fafata shi. Nasarar da ya ce yana son a riƙa tuna shi da ita a matsayin jakada na zaman lafiya.
To, shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai sanar da sabon haraji kan kayayyakin da ke da alaka da lantarki wanda ake shigarwa kasarsa a mako mai zuwa, ko da yake ya ce zai yi rangwame ga wasu kamfanoni a fannin. To sai dai Trump ya ce matakin Amurka na janye haraji kan kayan lantarki da suka ƙunshi wayoyin hannu da kwamfutoci da sauran na'urorin da Beijing ke shigarwa Washington na kankanin lokaci ne. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai ziyarci ƙasar Rasha a wannan mako gabanin shirin tattaunawa karo na biyu tsakanin Tehran da Washington da nufin warware takaddamar nukiliyar Iran da ƙasashen yammacin duniya suka kwashe shekaru da dama suna yi. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Hakan na zuwa ne bayan da Abbas Araghchi da wakilin shugaban Amurka Donald Trump na yankin Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff suka yi wata tattaunawa a ƙasar Oman a ranar Asabar da ta gabata. Bangarorin biyu sun bayyana tattaunawar da aka yi a Oman a matsayin mai tasirin gaske. Ko da yake wani babban jami'in Iran ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa taron na da nufin tsara sharuɗan zama ta gaba ce kawai. Rahotanni na cewa har yanzu Tehran na ɗari-ɗari da zaman tattaunawar, tare da nuna shakku wajen yarda da Trump, wanda ya yi barazanar kai harin bama-bamai Iran muddin ba a cimma yarjejeniya ba. Washington na da nufin dakatar da Iran daga ci gaba da aikinta na inganta sinadarin uranium, wanda Amurka da Isra'ila da kuma manyan ƙasashen Turai ke ɗaukarsa a matsayin hanyar samun makaman nukiliya. Sai dai Iran ta ce shirinta na nukiliya na samar da makamashin wutar lantarki ne ga 'yan ƙasarta. Rasha, wacce ke cikin yarjejeniyar nukiliya da aka cimma da Iran a shekarar 2015, ta goyi bayan Tehran don amfanin al'ummarta.
Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta ƙara yawan tallafin da take baiwa gwamnatin Falasɗinawa zuwa euro biliyan 1 da miliyan 600 na shekaru 3, kamar da kwamishinan EU da ke kula da yankin Gabas ta Tsakiya ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Dubravka Suka ya ce za su mika tallafin ne a daidai lokacin da ake sauye-sauye a gwamnatin Falasɗinawa, wadda ake zargi da aikata cin hanci da rashawa da rashin iya mulki. To, yanzu kuma sai sharhin jaridu ga Abida Sha'ibu Baraza ta shigo. Barka da shigowa.
Barkanki da warhaka, Hauwa.
To za mu fara sharhin jaridun na yau ne da jaridar Daily Trust wadda ake wallafa a Najeriya da ta yi sharhi kan shugaba Bola Tinubu, inda ya kaddamar da tubalin sake gina babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna, Zaria zuwa Kano, wadda ke cikin mawuyacin hali.
Haka.
Kuma tana taka rawa wajen bunƙasa rayuwar al'ummar arewacin tunda ana zirga-zirga kan hanyar.
Sosai kuwa. Ma sosai da tattalin arzikin ƙasa.
To jaridar ta rawaito cewa a wajen taron kaddamar da hanyar, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, wanda ya wakilci shugaba Tinubu, ya bayyana cewa hanyar ita ce ta haɗa birnin tarayya da jihohi akalla 12 da suke shiyoyin arewa maso tsakiya, arewa maso yamma da kuma arewa maso gabashin ƙasar.
Sosai aikin san matafiya za su gasgata irin wahalar ko kuma wannan tsaikon da ake fuskanta yayin tafiye-tafiye saboda lalacewar wannan hanya.
Haka fuskanta. To Uba Sani ya kara da cewa hanyar ta share tsawon lokaci bata samu kulawa ba kamar yadda muka faɗa, kuma ta kai ga lalacewa wanda sanadin hakan ya haifar da rasa rayuka tare da laƙume tattalin arziki.
Sosai ma kuwa.
To daga Najeriya bari mu leƙa Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da shafin intanet wadda ake wallafa Afirka ta Kudu wato African News ta yi shari kan akalla mutane 50 da suka hallaka biyo bayan har-haren da suka faru a ƙarshen makon nan kamar yadda jami'an gwamnati suka bayyana.
Mm. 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 Mm.
Shafin ya rawaito cewa gwamnatin ƙasar ta ɗora alhakin waɗannan hare-hare akan 'yan tada ƙayar baya M23 da ke samun goyon bayan Rwanda.
Mm. Mm.
Hare-haren kuma ya fantsama zuwa sassan ƙasar.
Mm.
Sai dai kuma wani reshen masu gwagwarmaya da mayaka na Wazalendo sun fito sun ɗauki alhakin kai wannan hari a babban birnin na Goma.
Mm. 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 Mm.
To a nan kuma kafar yada labarai ta Al Jazeera daga cikin labaranta ta ce hararen da Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza na ci gaba da yin muni musamman a yankin Khan Yunis da ke kudancin Gaza.
Mhm. Mm. Sosai ma kuwa.
Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta ce wani yaro ya rasa rayuwarsa sakamakon rusa wani asibiti da Isra'ila ta yi a birnin Gaza.
Mm. Sosai aikin san wannan asibiti shine ɗaya rage ɗaya tilo a wannan yanki, don haka an shiga mawuyacin hali ƙwarai da gaske.
A yanki yawwa
An ga wato gadaje da ake aje marasa lafiya a warwatse kuma ba tare da wato likitoci da za su duba marasa lafiya ba.
watse yau ga kuma hari ya kai wurin.
Mm.
To yayin da ƙasashen duniya da ke ci gaba da Allah wadai da wannan cin zarafin.
Mm.
To bari mu tsallaka Amurka da kamfanin dillancin labarai na Reuters, inda ya yi sharhi kan shugaban Amurka Donald Trump, inda ya sake sanar da sabon haraji akan kayayyaki da ake shigowa da su masu alaka da lantarki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alaƙa da lantarki. To muna godiya, Abida.
To madalla.
To mazauna yankin kudu maso kudancin Najeriya na bayyana damuwa akan yadda masu sana'ar jari bola ke tafka taɓargaza wajen ɗibar kayayyakin jama'a da sunan shara da kuma barazana ga lamarin tsaro a yankin. Murtala Adamu na ɗauke da rahoto a kai daga Kalaba.
Ita dai wannan sana'a jari bola da mafi yawancin masu yin ta 'yan arewa ne, inda a nan kudancin Najeriya al'ummar yankin na zargin masu aikata wannan sana'a da laifuka da dama da suka hada da barazana ga tsaro. A kwanan nan a jihar Edo al'umma sun buƙaci gwamnatin jihar ta dakatar da gudanar da ayyuka a faɗin jihar. Anthony Ikogwe yana da nasa ra'ayi kamar haka.
Buyers of scrap iron and steel should be profiled so that the authorities will hold those people who buy iron and steel from these scavengers responsible.
Ya kamata lallai gwamnati ta ɓullo da tsarin da za a tsaftace sana'ar a hukumance maimakon dakatar da ita gaba ɗaya. Abin da ya dace kenan gwamnati ta yi.
Government must sit up.
Idan gwamnati ta ɗauki matakin dakatar da wannan sana'ar, koya zai shafi dubban matasan da ke dogaro da wannan sana'a? Zaharaddin Suleiman, ɗaya daga cikin masu wannan sana'a, ya ce ya kamata gwamnati ta gane cewa wani ɓangare suna rage wa gwamnati matasa masu zaman kashe wando maimakon su zauna ba abin yi.
Gwamnati ta fahimci cewa waɗannan abubuwan da muke yi muna yi ne domin ma mu taimaka ma gwamnati wajen rage 'ya'ya masu zaman banza, saboda duk wanda ya zama bai da abin yi zai samu abin da zai rayu, to hankali ba zai ma kai ya taɓa wani abu ba.
Koya shugabanni masu wannan sana'a ke ji da zarge-zargen da ake yi a kansu? Alhaji Bara'u shine shugaban masu harkar jari bola a jihar Cross River, ya ce idan an bi ta ɓarawo a bi ta mai bin sawu.
Yawanci ministry ministry shi su suke sai da kayan gwamnati, sai da kayan kamfanonuwa, sai a zo ana zargin 'yan scrap na state. Kuma yawanci za su kira inyamurai ne daga kamar Aba, Onitsha haka da sauransu. Ka baya kuma sai su zo suna report a gurin gwamnati, a ringa tunanin mutanen mu Hausawa 'yan arewa ne. Saboda shi duk wanda ya bar gida ya fita neman abinci, neman abincinsa yake yi.
Mutum ba zai fita ya bar gidansu ya tafi wani guri a ce yana neman tashin hankali ba. Duk wanda aka samu ya kamata gwamnati ta ɗau hukunci a kansa, ba ta yi wa mutane kuɗin goro ba. Sannan kuma magana gaskiya, akwai abin da zai taimaka wa gwamnati a irin waɗannan abubuwan. Shine ta jawo 'yan sikiraf a jika, ta zauna da su, ta ba su ƙofa ta inda in sun ga ɓata gari za su iya zuwa su yi report, a san yadda za a yi a yi maganinsa.
Kowane irin mataki ya dace gwamnati ta ɗauka domin kawo gyara da tsaftace wannan sana'a, duba da zargin da ake yi wa masu yin ta na kawo barazana ga tsaro? Dr. Yahuza Getso masanin tsaro ne.
Wannan tuhuma ce da zargi, kuma dakatar da sana'ar ai zai mai da ƙasar baya ne saboda dalilai guda uku. Na farko, 'yan jihar suna samun ayyukan yi tunda ba mutanen arewa ne kawai suke yi ba. Na biyu, mutanen arewan da suke zuwa suna wannan sana'a suna taimakawa ne wajen haɓaka al'amuran kasuwa da kasuwanci a cikin ita jihar. Sannan na uku, wato idan muka kalli cuɗe ni in cuɗe ka da ake samu. Da haka ni ina ganin wannan ba dabara ba ce, wani dalili ne na son zuciya wanda zai zama na kabilanci, tunda ai mutanen jihar Edo ba za su iya dogara da kansu a cikin al'amuransu na yau da gobe ba.
Jihohi irin su Cross River da Akwa Ibom na cikin jerin jihohin da gwamnoni a halin yanzu suka ɗauki matakin kawo sabbin tsare-tsare domin tsaftace sana'ar. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To bisa ga dukkan alamu mayaƙan Boko Haram na ƙoƙarin faɗaɗa hare-haren da suke kaiwa musamman a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Ko a cikin 'yan kwanakin da suka gabata, gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya yi kashedi a game da yadda 'yan bindigar ke ci gaba da ƙwace sansanonin jami'an tsaro. Lamarin da ke kara haifar da fargaba ga zaman lafiyar jama'a. Kabiru Muhammad Dambauci ya zanta da Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari, mai shari kan al'amuran yau da kullum, ga kuma yadda tattaunawarsu ta gudana.
Kamar yadda ka faɗa, maganar Maiduguri, a kwanan baya gwamnan da kansa ya koka inda ya nemi tallafin hukumomi cewa Boko Haram tana nema ta sake karɓe a jihar Maiduguri. Akwai matsala tsakanin jami'an tsaron Najeriya. Akwai abin da da turanci ake cewa synergy.
Wato aikin gamayya, an samu ƙarancin haka.
Kaman a haɗa, to babu wannan a Najeriya.
To kana ganin me ya jawo haka?
Waɗanda suke guduwan ƙanana ne saboda ba a ba su haƙƙinsu. Sannan ba a ba su kayan aikin da ya kamata. Wani lokacin fa sai ka ga su waɗannan mutanen da ake yaƙa ɗin, waɗanda suka hana Najeriya bacci da ido biyu, su ɗin kayan faɗan da yake hannunsu ya fi kayan faɗan da yake hannun sojojin Najeriya.
Wannan barazana ta tsaro tana jawo koma baya sosai.
Na'am.
Idan ka lura, gwamnatin jihar Borno ta yi ƙoƙarin gina wasu garuruwa da dama domin tabbatar da cewa al'umma sun koma daga gudun hijira.
Na'am.
To kana ganin wannan wani irin tseko zai kawo wannan tsare-tsare na gwamnati?
Na'am. Hannun agogo ne yake nema ya koma baya.
To, Doctor, bayan ƙorafi da gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya yi, lamarin ya jawo cece kuce da har ya kai ma wakilan gwamnatin tarayya sun mai da martani. Me za ka ce?
Eh, ai ka san shi, in ka fahimci a siyasar Najeriya, shi wannan jawabin da gwamna ya ai ba zai wa hukumomin Najeriya daɗi ba. Domin su abin da suke magana ma sun gama da Boko Haram. Yanzu kuma ga gwamnan jihar da Boko Haram nan ne asalinta ya fito ya ce akwai matsala. To su kuma yanzu ministoci ba na 'yan Najeriya suke wa aiki ba, shugaban ƙasar Najeriya suke yi wa aiki, kaman haka ne.
To a baya-bayan nan gwamnan jihar Borno ya yi zama da jami'an tsaro na sojojin ƙasa da na sama da kuma 'yan sanda da shauran dai jami'an tsaro.
Na'am.
Kana ganin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido?
Na'am. Kwarai kuwa, ai dole ne idan ba a haɗa kan waɗannan mutanen yadda ka zana su ɗin nan ba, idan ba su haɗu sun yi aiki tare ba, to ba za a iya samun abin da ake buƙata ba a kan tsaro. Na'am.
Kana ganin waɗansu irin hanyoyi ya kamata a bi daga ɓangaren gwamnati da kuma ita al'umma don ganin an kawo ƙarshen wannan lamarin?
Hanyar da ya kamata a bi shine a ƙarfafa wannan wato hudda tsakanin wannan jami'an tsaro ɗin.
To, Dokta, daga ƙarshe, da yake aiki na tsaro ba na jami'an tsaro kawai ba ne, al'umma ma tana da irin gudumawar da za ta bayar.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Me za ka ce a kai?
In ka kula, magana ta gaskiya, magana Boko Haram da farko Al'umma ta ba da gudunmuwa wajen yaduwar Boko Haram. Akwai lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Jonathan Goodluck ya je Maiduguri, a fadar sarkin Maiduguri, ya ce a fito da wa'annan yaran saboda an san su. Ya ce ku fito da yaran nan, za mu kwashe sojoji gaba ɗaya, duk wanda suke wannan abun ku sanar da mu a ɗauke su. Mutane suka ƙi, suka riƙa ba a wancan lokacin suka dinga ba.